الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu, muke haɗuwa a wannan majalisi mai albarka don ci gaba da karatu a wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah. A yau ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari dawanmu inda ya dace da majalisinmu na 138, a kuma ɗabi'a ta fifita wani a kan kanka, ma'ana ka so wa ɗan uwanka fiye da son kanka, ka so ma wani buƙatarsa ta biya a kan taka, wanda shine al'ithar. Bayan mun gama da ɗabi'a ta karamci da kyauta da alkhairi, sai malam ya raɓo wannan sifa, ita ma ciko ne na waccan siffa ta yin alheri, domin baka cika mai yin alkhairi har sai ka soma ɗan uwanka abin da kake so wa kanka ko ma fiye. Mun karanta wasu abubuwa kaɗan game da matashiyar wannan siffa ta al'ithar, wanda yau insha Allah ta'ala malam zai fara bamu misalai na mutanen kirki waɗanda suka ɗabbaka irin wannan sifa ta fifita wasu a kan kansu. Abu zai zo musu suna so, suna sha'awa, amma sai su ga ga wani ɗan uwansu musulmi da ya fi buƙatar abu, sai su fifita shi a kan kansu. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne, ba ƙaramar siffa ba ce mai daraja, ba kuma ƙaramar siffa ba ce da aka rasa ta a yanzu. Ba ga sauran jama'a da suka zama amawa ba, ba ga masu kuɗin ba, ba ga malamai ba, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa daga cikin bayinsa. Allah muna roƙonka ka yi mana dace, ka sanya irin waɗannan sifofi na gari da muke ji muke karantawa, ka sa mu sanya su a mizanin aiki. Daga cikin manya-manyan waɗanda ya kamata mu san misalinsu a wannan siffa, ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi Allah ya aiko mana kuma ya aiko shi da mafifitan kyawawan ɗabi'u. Bal ma ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
Allah ya aiko ni don in cike gurbin dukkan wasu ɗabi'u na gari. Kenan daga shi babu wata ɗabi'a da za ka koya a ce a wajen koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka same ta. Duk wata ɗabi'a mai kyau, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sifantuwa da ita. Kuma Alƙur'ani ya fi kowane littafi daga cikin littattafan Allah da ya karaɗe kyawawan ɗabi'u. Shi yasa da aka tambayi na Aisha radiyallahu anha game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah shine Alƙur'ani, ma'ana duk wata siffa mai kyau da Alƙur'ani ya faɗa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kan gaba wajen aikata ta. Kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance mana cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abun koyi mai kyau, amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake so gobansa ta yi kyau, haɗuwarsa da Allah ta yi kyau, to zai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abun koyi. To Allah ka sa mu dace. A daidai wannan gaba malam ya ce itharur rasuli sallallahu alaihi wasallam, irin fifita wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a abubuwa da dama da suka zo masa na rayuwa. Yana so, yana sha'awa, yana ƙaunar abu, amma da an nema baya wata wata zai ɗauka ya bayar. Shi yasa sahabbansa sun fahimci haka. Ba a neman abu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai akwai shi a rasa shi. In ka ga ba a samu ba to babu ne. Inda yiwuwar samuwarsa zai ce ka jira, za a kawo masa kuma ya ɗauka ya baka. Baya waiwayan kyan abu ko darajarsa ko kimarsa ko tsadarsa. Matuƙar wani zai ga abun yana so, to shi ko nan take zai ɗauka ya baya. To ba kowa ne yake da irin wannan sifa ba, sai wanda Allah ya zaɓa. Bal ma in kana da wannan sifa a wannan zamanin namu, sai a mai da kai wawa, a riƙa ma ganin dolo bai san ma abin da zai mai amfani ba. Allah ya sauwaƙa. Saboda mu mun ɗauki abin da zai mana amfani shi ne wanda za mu mora yanzu yanzu, amma wanda za mu mora gobe kiyama muna ganin wannan asara ce. Allah ya sauwaƙa. Malam ya ce wa rasuluna Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ustazul mu'thirin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine malamin masu fifita kai, shugaban masu fifita kai, ma'ana fifita wasu akan kansu. Shugaba ne na masu fifita wasu akan buƙatar kansu, soyayyar wasu akan soyayyar kansu, biyan buƙatar wasu akan biyan buƙatar kansu. Wa yanzur ilaihi indama ja'ahu thawbu hadiyati. Yace mu dubi yanda ya aikata lokacin da aka zo masa da wata tufa mai kyau. Fa akhadahu muhtajan ilaihi, ya karɓa saboda yana da buƙatar ta kuma yana so. Amma fa talabahu ahadu ashabihi li nafsihi, sai ga wani daga cikin sahabbansa ya ga wannan riga kuma yayi sha'awar yana so. Fa atharahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bihi ala nafsi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kana so ɗauki ka amfana da ita, ni na haƙura. Wannan ya faru ne a wannan hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, anna imra'atan جاءت النبي صلى الله عليه وسلم ببردة منسوجة فيها حاشيتها. Wata mata ta ɗauko Wata riga, kamar mu ce alkyabba a wajen Larabawa, babban riga a wajen Malam Bahaushe, riga dai mai kima, rigar alfarma. Kuma wannan matar ita ta saƙa wannan rigar, gefe-gefenta ta mata ado, ba wai ordinary riga ba ce, ta zauna ta saƙa ta, ta kuma yi mata ado. Ko a da, a duniyar Hausawa ta da, za ka samu kayan da aka saƙa shi da hannu ya fi kima da daraja. Sai daga baya ne da aka samu injinan saƙe-saƙe da al'amura na zamani ya wofantar da na daɗin, aka ɗauke shi ƙauyanci, aka samu na zamani ya zama zamananci. Wannan riga ta kai makura wajen kyau, kuma matan nan ta zauna ta tsara ta ne saboda Manzon Allah. Ita ba ta da wani abu da ta ga za ta yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta burge shi a matsayinta na wacce ta iya saƙa, sai ta saƙa masa riga. Sahal yake cewa: "Atadruna mal burda? Kun ko san me ake nufi da burda?" Qalu: ash-shamla. Suka ce suna nufin alkyabba, ma'ana rigar da za a ɗora ta a sama ta ado, kamar irin ƙananan alfalmaram da muke sawa na ado, su ma suna ɗaukan ma'anan shamla. Almuhim, rigar da za ka yi mata ado kuma ta zama ita ce a sama, don in an ɓoye ta ta ciki, ai ba za a san mai ado ba ce. Qala: na'am. Ce ƙwarai an san me burda. Qalat, sai matar ta ce: nasajtuha biyadi, da hannuna na ƙawata wannan riga, na saƙa ta. Faji'tu li aksuwaka ha, na zo da ita don in tufatar da kai ita ya Rasulallah. Burina in baka ita kai ado da ita. Fa akhadhaha annabi sallallahu alaihi wa sallam muhtajan ilaiha. Annabi ya karɓi rigar yana so. Fa kharaja ilaina wa innaha izaru. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito wata rana da wannan rigar, ya saka ta, ta sauka masa kamar zani. Fa hassanaha fulan, sai wani daga cikin sahabbai ya ga rigar ya yaba ta. Faƙala, sai ya ce: aksiniha ma ahsanaha. Ya ce: kai, wannan riga ta yi kyau ya Rasulallah, ka bani ita mana nima in sa. Qala alqawm, sauran sahabbai sai suka kalli wannan mutumin suka ce: ma ahsant, amma ko baka kyauta ba. Labisaha annabi sallallahu alaihi wa sallam muhtajan ilaiha. Annabi ya saka ta ne fa yana so, ta masa kyau, ta ba shi sha'awa. Thumma sa'altahu, kuma ka je ka roƙe shi, wa alimta annahu la yarud, kuma kai ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama bai maida roƙon mai roƙo, ya ce maka ka yi haƙuri, ya ce ma ba ni da shi, a sai in dai babu ɗin. In babu ba zai ma ƙaryar akwai ba. In akwai tsammantuwan samuwar abun kuma zai ce maka ka jira. Inda wanda zai iya baka kuma zai iya tura ka wajensa. Kuma kasancewar sahabbai sun san darajar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ya tura ka wajen wani, wani murna yake da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe shi wajen ya biya ma wani buƙata. Wanda mu yanzu duk kimar mutum a gunka, wai don yana da hali wani ya zo maka ka tura wani wajensa, to in kai wasa wannan kimar ta kamata zube daga ranar. Shi ka ci masa, ka takura masa, ka shiga rayuwarsa, don me za ka turo masa wani ya biya masa buƙata? Ya manta cewa ka taimake shi ne ma, so kake gobe kiyama shi ma ya je gaban Allah, Allah ya ce in kana da buƙata faɗi in biya ma, domin ka biya ma wani daga cikin bayina buƙata.
Mu masu halinmu ba haka suke ba, bal suna baƙin cikin ka tura musu wani wai don ya biya musu buƙata. Allah ya sawwaƙa. Sahabbai suka ce masa, baka kyauta ba, domin ka san halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce, inni wallahi ma sa'altuhu li albisaha, innama sa'altuhu li takuna kafani. Ce wallahi ni ban ce manzon Allah ya bani ni ma in ci gaba da sawa ba. Kasancewar ta darajar ta har ta taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni kuma nake so ta zama min likafani in shiga kabari da ita, ta rayu da ni har tashin alkiyama. Shine buri na kawai. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da sha'awar duk wani abu da ya taɓa jikin manzon Allah, domin jikin manzon Allah ba irin jikina ko jikinka ba ne. Gumin manzon Allah lashewa ake ana sha, fitsarin manzon Allah tarewa ake ana sha, alolin manzon Allah in yana yi, sahabbai kai ka ce za su kashe juna saboda turereniya wajen waye zai taɓo ruwan da manzon Allah ya taɓa jikinsa. Wani ya shafa bai samu isa ga wani ba, yana so ya shafa daga wanda ya shafo. Shi sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce manzon Allah yana alula, zuwa suke suna jira su tara, wani ya samu wani ya shafa. To duk abin da ya taɓa jikin manzon Allah, sahabbai suna sha'awan ya zama nasu, ko su mallake shi ko su same shi. A yin ban manta ba, akwai yaƙin da aka je, wani sahabi ya ce wa manzon Allah, lokacin da manzon Allah yake daidaita sahu, ya ce, ya Rasulallah, ka zungure kuma ina so in rama. Sahabbai suka yi mamaki, ya za a yi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zungure ka har sai ka rama? Su suna ga bai kyauta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, zo ka rama. Ya ce, a ya Rasula, ni fa san da ka zunguren ba riga a jikina, ina ƙoƙarin gyara rigata, ba riga a inda ka soken ka zunguren, saboda haka ni ma sai in ka cire riga ko ka buɗe ƙirjinka yanda jikina yanda zan iya ramawa sosai. Sahabbai sun yi mamakin wannan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ƙirjinsa ya ce, zo ka rama. Yana ganin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a buɗe, ya yi wuce rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikinsa ya da jikin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, kai ko me kai ka ga yin wannan abu? Yace, ya Rasulullah, wannan filin daga ne, ba na tsammanin zan koma da raina, saboda haka nake so ƙarshen rayuwata a ce jikina ya taɓa jikinka ya Rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi ya mai da rigarsa. Sahabbai suka gano me wannan bawa yake nufi, ashe ba nufinsa ya raba abu da manzon Allah ya masa ba. Don haka in abu ya taɓa jikin manzon Allah sun yi kwaɗayinsa sun yi soshi, ba laifi ba ne, domin jiki ne mai albarka, ba irin jikin kowane irin mutum ba. Ƙala Sahal, sai Sahal yake cewa fakanat kafanuhu, ce wannan rigar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda burin sahabin ya tafi a banza ba. Yana zuwa gida ya cire rigar ya aiko masa, shi kuma ya adana ta, ya kuma rubuta wasiya cewa in ya zo mutuwa a rufe shi da ita, kuma hakan ya tabbata. To abun ɗaukan darasin shine kyan rigar Da kuma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bashi ita, kasancewar ya nuna yana so, kuma ba wai wani sahabi daga cikin manyan sahabbai ba, balle ka ce wani babba ne daga cikin manyan sahabbai. Saboda haka idan ka dubi kima da daraja ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma a ce maka wani daga cikin talakawansa ya buƙaci wani abu nashi, kuma abun mai daraja, bai yi wata wata ba ya ɗauka ya bashi. Mu yanzu a yanzu a ce wani mai daraja ya sa riga ka ce kana so, a yanzu za a ce ma tsafi za ka masa. Kana son wata riga da ya sa ka je ka mai wani abu, na kusa da shi ma za su sun ishe ka, ba shi ɗin ba. Allah ya sa mu dace. Wa narahu sallallahu alaihi wa sallama yu'thiru ghayrahu bit-ta'ami wash-sharab ma'a shiddati hajatihi ilayhi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, za mu gani cikin wannan hadisin da za mu karanta, an fita wata fita, yunwa ta samu sahabbai da sauran jama'a. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin yunwa. Za a samu abinci ko abin shan da bai taka kara karya ba, amma haka zai fifita sahabbansa kafin ya zo kansa. Wannan yana nuna maka aiki ƙarara da wani hadisi da yake cewa saqil qawm akhiruhum shurba. Duk mai shayar da mutane, idan akwai buƙatar a sha ruwa, to ka cika sunan mai shayarwa shine ka zama na ƙarshen sha, sai kowa ya sha kafin ka sha. Mu yanzu yaushe za a kawo abu ana da buƙata, kowa na cikin halin ha'ula'i, a baka sannan ka soma ba ma wasu, sai kowa ya samu sauran ka ɗauka sannan ka ci, ko ka kai gidanka ko ka sha. Wannan wani abu ne mai wahalan gaske a wannan zamani. Isa mun ba da misali irin wannan, ko a ɗaurin aure ne aka ba wani raba goro, ko da shi ɗin bai cin goro ba, sai ya dumbuza ya sa a aljihunsa tukuna, kafin in wani ya samu oho, in ma bai samu ba dai oho. Daga baya shi ɗin kuma ya zo yana neman kai da nashin da ya ɗiba saboda baya ci. Allah ya sauwaƙa. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa, wallazi la ilaha illa hu, na rantse da Allahn da babu abin bauta da gaskiya sai shi, in kuntu la'atamidu bi kabidi ala al-ardi min al-ju'. Yace wallahi nakan manna jikina ko daidai gefen hantata a ƙasa in kwanta in da ciki saboda tsananin yunwa. Wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju'. Yace wallahi nakan ɗauki dutse in ɗaure a cikina, in matsa cikina da shi saboda tsananin yunwa. Yace walaqad qa'adtu yawman ala tariqihim. Wata rana na zo na zauna akan hanya inda mutanen Madina suke kai komo, su zo su wuce, su je kasuwa, su je gidajensu, su je masallaci. Lokacin garin Madinan ba girma, ba hanyoyi da yawa, ba irin yanzu ba, wanda masallacin Madinan gaba ɗayansa na yanzu ya fi garin Madinan a da. Hanya kaɗan ce, hanya ƙarama ce. To haka zai je ya samu gefen hanya ya zauna. Allazi yakhrujuna min, hanyoyin da suke fita, ana fita ana shiga, ana fita ana shiga. Famarran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo wucewa, ya ga Abu Hurairah a kuma halin da yake. Fatabassama hina ra'ani, da ya hango ni sai ya murmushi. Wa Arafa ma fi wajhi, Ya gane fuskata, halin da nake ciki, wa ma fi nafsi, da abin da ke raina, duk manzon Allah ya gane. Shi kuma Abu Huraira bai cewa a bani, kamar yadda 'yan Shi'a suke masa zargin cewa makwaɗaici ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In zai mutu bai cewa a bani. Yana daga cikin waɗanda Allah ya yabe su, lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yas'aluna an-nasa ilhafa yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. Alamar su shine la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙo. Ga su dai mabukata ne cikin tsanani, amma wanda bai gane ba zai ce mawadata ne, don ba sa sa kaya mai datti, ba sa zuwa ƙofar gidajen mutane su zauna zama talauci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gane shi, ya kuma fahimci halin da yake ciki. ثم قال أبا هريرة، أي يا أبا هريرة ko أبا هر. قلت لبيك يا رسول الله. Annabi ya kira shi ya amsa. Qala alhiq, ya ce zo mu tafi. Wa mada, sai manzo yayi gaba. Da ya ce zo mu tafi, yayi gaba, sai ya tashi ya bi shi. Yace fattaba'tuhu, sai na bi shi. Fa dakhala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida. Fasta'adhana fa udhina, annabi zala ya nemi yayi sallaman shiga gida, aka ba shi izini, ni ma aka bani izini, in ji Abu Huraira. Fa dakhaltu, bayan mun shiga, fa wajadtu labanan fi qadahin, sai ga nono a cikin wata 'yar ƙwarya ko ɗan ƙoƙo haka. Faƙala min aina hadha laban? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, wannan nonon fa daga ina? Qalu ahdahu laka fulana aw fulan, fulan aw fulana. To wannan nonon kyauta ce aka kawo maka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin kyauta, domin kyauta karamci ne, alheri ne. Ita ko sadaka wannan ba karamci ba ne, tsabtace dukiya ne, wanke dattin dukiya ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hana shi cin zakka da sadaka, komai yawanta kuwa, amma kyauta komai kankantanta yakan karɓa. Kuma idan an mawani zakka, shi kuma yawa annabi kyauta, to yakan karɓa daga kyautar, domin an taɓa yi wa wata baiwar gidansa kyautar zakka, da ya sai ya ce ta san masa wannan abun a bashi ya ci. Sai aka ce masa, ya Rasulallah, zakka ne aka bai ma wannan baiwa. Sai ce a wajenta ne zakka, mu kuma ta bamu ya zama mana kyauta. To bayan ya ji cewa wannan nonon na kyauta ne, sai ya ce ya abahu, ya ce ya Abu Huraira. Qultu labbaika ya Rasulullah. Ya amsa. Wanda ya taho da wannan tsananin kuma ya zo ya ga nono a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya, aka gaya masa, sai kuma aka ce kai ne me za ka tsammanta? Za a baka nono ka sha ka huta. Sai Abu Huraira ya taho yana sa ran za a bashi nonon nan, ko nonon nan ba yawa ne da shi ba. Sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhiq ila ahli suffa fad'uhum li, je ka wajen ƴan uwanka ahli suffa wanda suka zo daga Makka, ba su da wurin sauka, aka musu wata ƴar bukka a jikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sahabbai ne kusan 70, Abu Hurairah yana cikin su, bal shine ma shugaban su. Sai aka ce masa je ka kira su. Qala, sai ce wa ahli suffati adyaful islam, Su kuma Ahlus Sufa baƙin musulunci ne, sun yi hijira daga Makka sun zo Madina. La ya'awuna ala ahlin wala malin wala ala ahad, ba sa zuwa gidan wani, ba sa roƙon wani, kuma ba sa zuwa ƙofar gidan wani. Wa kana idza atathu sadaqa ba'atha biha ilayhi. Idan an aiko manzon Allah sadaka, tunda baya ci, sai aika wa ahli sufa. Walam yatanawwal minha shay'an, baya cin komai a ciki. Wa idza atathu hadiya, in ko kyauta ce, arsala ilaihi, sai ya aika musu, wa asaba minha, ya kuma ba su, wa ashraka fiha, kuma shi ma ya ci. Kuma Abu Huraira ya san wannan sadakar, wannan kyautar da aka ce je kira ahli sufa, san musu annabi zai yi, kuma shi ma ya ci, kuma shi ma tsananin yunwa. Sai ya ce fasa'ani zalik, ya ce abin bai mun daɗi ba, ban ji daɗi ba da aka ce in je in kira su, don na san sai an ce raba wannan nonon, gashi bai ba inda yake. Faƙultu, sai na ce, wa ma hadha laban fi ahli sufa? Yace to wannan kuma nono ina shi ina ahli sufa, ni ma ni kaɗai na ba zai ishe ni ba, kuma gashi an ce in je in kira ahli sufa. Yace kuntu ahaq an usibu min hadha al-laban sharbatan ataqawwa biha. Yace ai ni ya kamata in sha nonon nan in samu ƙarfi a jikina yanzu, yanda nake nan lamo lamo, yunwa ta kashe min jiki, ai ni ya kamata a ce na sha wannan nono. Fa idza ja'u, shikenan sai gashi ya je ya kira su. Amarani, sai annabi ya umurce ni, fa kuntu ana uqihi, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗauki nonon nan ka ba wa ahli sufa mutum ɗaya bayan ɗaya. Wama asa an yablughani min hadha, ya ce ni dai na san ba yanda za a yi nonon nan a gama sha har ya zo kaina, dan ni za a ce in ta ba su, in ta ba su, ƙarshe dai zai ƙare. ولم يكن من طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم بد. Shi kuma ce gashi kuma ba yadda za a yi a ce ban yi wa Allah da manzansa da'a ba. Maganar da'ar Allah da manzo wannan ba makawa, ko me suka sa ni dole ne. Ka ji suna sa kenan, duk abin da manzo ya sa su ba maganan tantama, ba maganan danne, ko da za su cutu kuwa za su yi shi. Amma yanzu kana tutiyar sunna, da an zo wata sunna kaga za ta wahal da kai, sai ka ce wata sunna ta fi wata. Yanzu nan za ka kauce. Allah ya sauka. Ya ce fa ataituhum fa da'awtuhum, na je na kira su, fa aqbalu, suka amsa kiran manzon Allah. Waye za a ce mai annabi na kiran sai zauna? Wasta'adhanu, suka zo suka nemi izinin shiga, fa azina lahum, aka ba su izini suka shiga, wa akhadhu majalisahum min albayt, aka kakkama wurin zama. Abu Hurairah da yana jira ya ji me za a ce. Qala Aba Hir, qultu labbaika ya Rasulullah. Qala khudh fa a'tihim, ɗau nonon nan ka ba su. Qala fa akhadhtu alqadaha faja'altu u'tihi ar-rajula fayashrabu hatta yanwi. Haka na ɗau nonon nan nake ba su, kuma in na ba mutum ya kafa baki yana sha, ba zai cire ba sai ya ƙoshi. In ya dawo min da nonon sai in ga bai ragu ba. Thumma yaruddu alayya alqadah fa u'tihi al-akhar fa yashrabu hatta yanwi, thumma yaruddu alayya alqadah hatta intahaytu ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad rawiha al-qawm kulluhum. Haka Abu Hurairah ya dinga ba su, kowa sai ya ƙoshi ya dawo da shi, ya ba wannan ya sha ya ƙoshi ya dawo, har aka gama. Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na ba su kuma kowa ya sha ya ƙoshi. Fa akhadha al-qadaha fa wada'ahu ala yadihi. Sai Annabi ya ɗau wannan nonon sai ya ɗora shi a hannunsa, ƙwaryar a hannunsa.
Fa nazara ilayya, sai ya kalle ni, fatabassama, sai manzon Allah sai ya murmushi, saboda ya san abu da yake ciki, kuma gashi kowa ya sha, ga nonon kuma ya saura. Sai ya masa dariya, ma'ana abin da kake tsoron nan ba zai same ka ba, yunwan da kake tsoron ba za ta kau ba, za ta kau. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqala Aba Hir, sai ce qultu labbaika ya Rasulullah. Qala baqitu ana wa ant. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu fa saura ni da kai, don haka wa zai sha, wa zai bar ma wani? Qultu sadaqta ya Rasulullah. Ce manzon Allah kai gaskiya. Qala uq'ud fashrab. Sai ce to zauna ka sha, tunda kai din kai ne mabukaci, zauna ka sha. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma fa yana buƙatar, kuma da aka kawo nonon yasa aka kira wasu, bayan sun gama kuma yasa Abu Hurairah shi ma ya sha. Shi ne shugaba, shi aka kawo wa, shi kuma ya aikata wannan. Wani shugaba ne yanzu a halin da muke ciki zai shiga gidansa an kawo mai shinkafa buhu guda saboda yanayin babu, ya tuna cewa ga wasu ɗalibansa, ga wasu maƙwabtansa, ga wasu a ƙofa suna jira, yana tsammanin ba su da shi, ya zo ya ce kowa ya nemo leda a auna masa. A yanzu kana ga akwai masu wannan? Wallahi ko da akwai sai an tona. Wani yana da buhu za a kawo masa wasu ya ƙara cewa a je a jibge. Wallahi wani sai sun lalace yake fitowa da shi ya kyauta da su. Allah ya sauwaka. Annabi ya ce zauna ka sha. Abu ya ce faqa'adtu fa sharibtu. Na zauna na sha, na sha na ƙoshi ni ma kamar yadda sauran suka ƙoshi. Faqal, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙoshi. Sai ce mai ishrab, ci gaba da sha. Sharibtu fama zala yaqulu ishrab. In na sha na dawo sai Annabi ya ce je ka sha. In na dawo na sha ce je ka ci gaba da sha. Kaga kenan abin da fa yake tsoron an magance shi har ma yayi oba. Hatta qultu la wallazi ba'athaka bil haqq ma ajidu lahu maslakan. Yace ya Rasulullah, wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi ba inda ya zuba nonon nan, ko ina ya cika a cikina. Qala fa arini, ya ce to bani. Fa ataituhu alqadah, na bashi kokon nan. Fa hamidallaha ta'ala, sai Annabi ya godiya wa Allah, wa samma bismillah wa shariba al-fadla, ya shanye sauran, sannan sai ya ƙare. Wannan yana nuna maka mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ja'far bin Abi Talib, an je yaƙi an dawo. Wani ruwaya ana gina masallaci ko ana gina khandak, akwai wani dai aiki mai wahala da aka yi, ya ga cewa an wahala an gaji, sai ce bari dafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci, la'alla ya ci ya ɗan samu ƙarfi, mu ma iya jurewa. Aka dafa abinci, ya zo ya raɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na fa shirya maka wani abinci, ko za ka je ka ci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka, yana ɗaga kai sai ya ce ya ku ma'aikata jama'a, ku zo mu je, Ja'far ya gayyace mu. Ai sai cikin Ja'far ya kulululu, ya ce tashin hankali, al'amari ya dagule. To bayan da ya iya haka zai amsa dole. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya matso kuma ya gaya masa, ya ce maza je ka gida ka ce wa iyalinka tukunyan nan kar a sauke ta daga kan wuta, a batta a kan wuta har mu zo. Ya je ya gaya mata, ta ce to Allah shi ya san yadda zai da mu, Allah ya kawo su lafiya. Aka zo Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka jira, aka ce abinci ya nuna, sai ya shiga gidan ya ce a bashi mara ta ɗiban abinci. Aka bashi mara, aka ce kowa ya silayi. Haka Annabi ya rinka sa hannu yana ɗebo abinci yana basu, yana ɗebo abinci yana basu, sai da kowa ya gama samu. Sannan sai ya ce wa Ja'far, iyalan gidanka su kuma su zo su ɗiba. Sannan suka ɗiba. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ɗiba, sannan abincin ya ƙare. Don ka gane albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bayyana a wurin ciyar da sahabbai da shayar da su a wurare da yawa, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shugaba ba ne mai mamaya, a shugaba ne mai girmama mabiyansa da darajanta su da kuma fifita su a kan kansa. Haka su ma suke fifita shi a kan kansu. Saboda haka wasu al'umma ce ta daban. Shi yasa kuma ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin zamani shine zamanin da nake ciki. Ba a yi irinsa ba kuma ba za a yi ba. Allah ya ƙara masa daraja. Malam ya ci gaba da cewa bayan ya ba da labarin irin fifita wasu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a waɗannan ƙisoshi guda biyu, sai kuma ya ce ajiballahu min sani'ihima. Yanzu zai ba da labari kuma akan wasu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma irin nasu gwagwarmayar. Wannan mutum ne da matarsa. Mun sha ba da wannan kissa a wurare da yawa in lokaci ya kama. To yau ga ta a rubuce. Malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa ba'atha ila nisa'ihi fa qulna ma ma'ana illa al-ma. Wani mutum ya zo bakunta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya aika gida don a samu abincin saukan baƙi. Matansa suka ce wallahi ba komai a gidan nan sai ruwa. Gidan manzon Allah fa, shugaban na duk duniya a lokaci, amma ba komai a gidansa sai ruwa. Faƙala ya Rasulallah, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda shi a gidansa babu, man yadummu aw yudif hadha, wa zai ɗan wannan ya ƙara a iyalan gidansa a abincin da za su ci yau da daddare, ko kuma wa zai yi ɗan baƙuntar wannan bawa? Faƙala rajulun min al-ansar, wani daga cikin mutanen Madina, ba wani ja in ja, yana jin abin Allah ya musu tayin wanda zai ajiye baƙonsa, kawai ya ce ni ne ya Rasulallah. Fantalaqa bihi ila imra'atihi. Shikenan an gama zaman majalisar manzon Allah, dare yayi, an yi magariba da isha, shikenan ya ce zo mu tafi. Ya tafi da shi gida. Faqala akrimu dayfa rasulillah. Yana zuwa da shi ya ce mata girmama baƙon manzon Allah, wannan baƙo ne na manzon Allah, ya ce mu karrama shi, mu girmama shi. Ka duba a zamanin nan da muke, a ce ana hannu baka hannu ƙwarya, ka bar gida ba wani abincin kirki, kuma ka ce ka zo da wani ku ci abinci gidanka. Ai sai in kana da macen ƙwarai za a zauna lafiya. In ko babu, to tun daga ƙofar gida za ta hauka da bala'i. Kai wani iri ne, me ka kawo, me ka ajiye? To in nan bai sani ba, ai kai ya kamata a ce ka sani. Ya salam. Faqalat, sai ta ce masa ma indana illa quta subyanina, ke ba mu da wani abinci fa sai abincin yara, mu kanmu ba mu san ma me za mu ci ba. Faqala hayyi ta'amaki, wannan abincin yaran je ki shirya shi.
Wa asbihi sirajaki, ki kunna fitilarki. Fitilarsu a wannan lokacin bata wuce a ci balbal ba. Wa nawwimi subyanaki, ‘ya'yanki kuma ki sa su yi bacci, su haƙura da wannan abincin. Idza aradu asha'an, a duk lokacin da suka buƙaci abincin dare, ki sa su yi bacci, ki yi ƙoƙarin rarrashin su har su yi bacci. Yace fa hayya at ta'amaha, bata Musa mai ba, bata mai wani taurin kai ba. Yau in kai ne da matarka da 'ya'ya, ai sai inda Allah ya tsaye da rikicin a wannan daren. Ƙarshe sai baƙon da kansa ya haƙura da kwana a gidanku. Amma ita haka ta yi amfani da wasiyar mijinta da umarnin da ya bata, ta shirya abinci, ta kunna fitila, ta kuma sa 'ya'yanta ta rarrashe su suka yi bacci. A wasu ɗin yana nuna bayan ta sauke wannan abincin, ta ɗora ruwa a kan wutar yana tafasa. Duk sanda suka buƙaci abinci ta ce musu bai nuna ba, tana rarrashin su ne har suka yi bacci. ثم قامت كأنها تصلح سراجها. Bayan ta kawo abinci, ta sa 'ya'yanta sun yi bacci, da aka kunna wannan fitilan a ci balbal, dama ya gaya mata, idan mun zo mun fara cin abinci, to ki tashi kamar za ki gyara fitilan nan, ki hure ta, ɗakin ya zama ya yi duhu. To hakan kuma ta yi. Ka annaha tuslihu sirajaha fa atfa'athu faja'ala yuriyanihi annahuma ya'kulan. Sai suka zauna cikin duhu, ba a shana, bayan da za a kunna fitila, mun haƙuri da ci abincin nan a duhu. Sai suna nuna masa kamar suna ci, suna taɓa kwano, suna motsi, suna motsa baki, yana ji kamar suna ci, shi kuma yana ta ɗiban loma a cikin duhu har ya ƙoshi da abinci. Fabata tawiyai, suka kwana cikinsu ba komai, ma'ana da yunwa kenan, ja'i'ai. Falamma asbaha, da gari ya waye, gada ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya garzaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da baƙon nan, ba tare kuma da ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga fa yanda muka yi ba, baya buƙatan ma a sanya suka yi karrama baƙon. Faqal, yana zuwa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Dahika Allahu al-laila aw ajiba Allahu min fi'alikuma." Mana Allah yayi fara'a, yayi murna, yayi farin ciki, ko yayi mamaki da irin wannan aiki da kuka aikata wa baƙonsa, baƙon manzon Allah. Shi yana ga yayi abu a ɓoye, amma labari ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallah, Allah ya saukar da wannan aya: wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wani a karan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da ko suna cikin tsananin buƙata. Kaga bai ce walau kana bihim haja ba, domin haja wata buƙata ce, tana iya tsanani, tana iya rashin tsanani, amma khasasa tsanani, kuma wannan mutum kai ba sai an ce maka yana tsananin buƙata ba. Allah ya ce: wa man yuqa shuha nafsihi, duk wanda ya samu wato kariya daga rowar ransa, ma'ana bai iya biyewa abin da ransa yake ziga shi na rowa ba, ya yaƙi wannan abin da zuciyarsa take gaya masa, domin zuciya duk lokacin da za ka yi alkhairi tana iya hana ka. Innan nafsa la'ammaratun bisu, rai mai iya umarni ne da mummunan abu. Za ka yi alheri ta ce kai ina, sai ta tuno maka wata buƙata wacce kai ma mabukaci ne a wannan yanayin. To duk wanda zai iya Danne buƙatarsa ta ransa ya bawai. Allah ya ce fa'ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Allah ka sa muna cikin masu babban rabo. Allah ka sa kada abun hannunmu ya zama sanadi na cusa wani cikin damuwa. Ma'ana muna ganinsa cikin damuwa ko mu ƙyale shi a ciki don kawai mu kar mu bashi, mu mu ci gaba da jin daɗi. Mutum nawa ne yake da miliyoyi, amma sai ka je gidansa ya fi ka complain. Mutum nawa ne yake da abincin da zai ci har kwanaki, amma sai ka je gidansa yana maka complain. Shi yasa sai ka ga al'amuranmu kullum jiya a yau, kullum muna cikin tsanani da wahala a rayuwa. Allah ya kare mu. Bayan isar waɗannan mutum da matarsa, sai kuma Sa'ad ibn Rabi' radiyallahu anhu ya'ridu ala Abdurrahman bin Auf an yatazawwaja ajmala zawjatihi wa yushatiruhu mala. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi hijira aka zo Madina, abin da ya fara yi shine mu'akha bainal muhajirin wal ansar, haɗa ƴan uwantaka, haɗa abota tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. A wani mutumin Madina a ɗauki wani muhajir a ce ga wannan ya zama abokinka, ya zama ɗan uwanka na jini, yanda za ka ma kanka ka masa. Haka aka rarraba su. To Sa'ad bin Rabi' mutumin Makka ne radiyallahu anhu, a mutumin Madina ne. Abdurrahman bin Auf mutumin Makka ne, ya yi hijira. Da ya zo gidan Sa'ad bin Rabi' bayan Annabi ya ce ga ɗan uwanka ku tafi gida. Suna zuwa gida sai Sa'ad bin Rabi' ya ce wa Abdurrahman bin Auf, mata na biyu ne, saboda haka zan saki ɗaya daga cikinsu ka aura in ta gama ta kaba. Kuɗina kuma zan raba biyu in baka rabi ka riƙa kasuwanci kai ma don ka ne ka riƙa samu abin cefane. Idan ba zamanin sahabbai ba, a ina za ka taɓa jin irin wannan fifita wani a karan kanka? Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa qadima alaina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ya zo mana Madina. Wa akha annabi sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bain Sa'ad bin Rabi'. Sai Annabi ya haɗa su ɗan uwantaka da Sa'ad bin Rabi'. Wa kana kathirul mal, shi Sa'ad bin Rabi' yana da dukiya. Qala Sa'ad qad alimat al-ansar anni min akthariha malan. Yake gaya wa Abdurrahman bin Auf, ka sani abin da zan baka ba wai zan talauce ba ne. Mutanen Madina kaf sun san ina da kuɗi, don haka sa'aqsimu mali baini wa bainaka shatrai. Ba fa zan baka jari ba ne, a zan raba kuɗin biyu ne. In miliyan 10 ne zan baka miliyan 5, in ɗau miliyan 5. In miliyan 1 ce ma zan baka 500,000, in ɗau 500,000. Wa imra'atan, ina da mata biyu kuma, fanzur a'jabahuma ilayk, ka dubi wacce ta kuma wacce ka zaɓa. Ba maganan gasa ga amarya ga uwar gida, a wacce kake so. Fa utalliquha, sai in sake ta, hatta idza hallat, in ta gama ta kaba, tazawwajtaha, sai ka aure ta, ga mata ga jari. Fa qala Abdurrahman, sai shi kuma Abdurrahman shi ma ka duba karamci irin na sahabban manzon Allah. Yau in kai ne wani ya maka haka a dukiyarsa, a guje za ka amsa kana addu'a, kana rawar jiki, amma shi sai ya ce barakallahu laka fi ahlik, ya ce Allah ya maka albarka cikin iyalanka, riƙe iyalanka. A ƙarshen hadisin sai ya ce dullani ala suq, ya ce kuɗinka kuma riƙe shi ma, kai dai nuna mun kasuwa, zan shiga kasuwa Na yi koda da ko ne in fara tara jari, daga nan in zama ɗan kasuwa. Abdurrahman bin Auf bai bar Madina ba sai da ya zama ɗaya daga cikin masu kuɗin Madina. Abdurrahman bin Auf ana tara rundunar yaƙi ya ce, "Ya Rasulallah, a bar min ɗawainiyarta da cinsu da shansu da abin hawansu har aje yaƙi a dawo na, ya Rasulallah." Malam ya ce, innaka in ta'ajab min ithari Sa'ad, idan ka yi mamakin yadda Sa'ad ya fifita Abdurrahman akan dukiyarsa da iyalinsa, fala tansa nabla Abdurrahman, to kuma kar ka manta da wato kaifin hankali da hangen nesa irin na Abdurrahman bin Auf, yayin da shi kuma ya je ya yarda cewa gara ya bar masa waɗannan ɗin, shi ma ya nema da kansa. Walam yakun hadha mawqifan istithna'iyan. Yace wannan matsayin da kaga Sa'ad ya yi Abdurrahman ba wai Sa'ad kaɗai ba ne, balil ansar ajma'un kanu kadhalik. Mutanen Madina kaf haka suke wajen karrama mutum da fifita shi da wani abun hannunsu don shi ya ji daɗi. Har yau in ka je Madina za ka samu tasirin wannan karamci. Ka tambayi masu zuwa umra da hajji, za su gaya maka, su kwatanta maka mu'amalar mutanen Makka da mutanen Madina. Za su gaya maka irin karamcin mutanen Madina har yanzu. Kanu kazalika musulan ulya fil ithar. Mutanen Madina misali ne maɗaukaki wajen fifita wani a karan kansu. Qala Abu Hurairah radiyallahu anhu: قالت الأنصار لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أقسم بيننا وبينهم النخلة. Lokacin da aka yi hijira aka dawo Madina, lokacin dabinai sun nuna, hidimar da aka musu hatta kai ga a cira a ci. Kawai mutanen Madina suka ce, "Ya Rasulallah, raba mana dabinan nan da su, dabinan nan namu in an ciccire a raba, mai gona zai zo a raba da shi da sauran mutanen Makka, a raba daidai. In guda ɗaya za a samu, shi ma ya ɗau ɗaya tafi da shi gida." Ya yadda. Sai har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "La yafunana al-mu'na wa yushrikunana fi thamar." Yace ba su taya mu hidiman noman ba kuma, amma a raba daidai da su. Qalu sami'na wa ata'na. Mutanen Madina suka ce, "Mun ji, mun yadda, ai haka din." Wa hadathu al-hijrati nafsu awdahu dalilin ala hadha al-ma'na. Yace abin da ya faru lokacin hijira ya isa ya zama maka dalili karara na ne na karamcin mutanen Madina da fifita wasu a karan kansu. Fa innal muhajirin qad ja'u ila al-madinati, domin masu hijira daga Makka sun zo Madina, fa qasamu ikhwanahum al-ansar fi diyarihim wa ta'amihim wa sharabihim wa kisa'ihim wa amwalihim. Mutanen Madina haka suka riƙa raba gidajensu. Wani ya ce, "Gidana ɗaki biyu ne, zan kwashe kayan da ke ɗaki ɗaya, ku zo ku zauna a ɗaya." Wani ya ce, "Gidana sama da ƙasa ne, ina kake so? Ƙasan kake so in koma sama, ko saman ka fi so mu dawo ƙasa gaba ɗaya, kai ka koma sama da iyalanka?" Haka abincinsu su raba, haka abin shansu su raba, tufafinsu su raba, dukiyoyinsu su raba. Ba waɗanda aka samu a duniya da irin wannan sifa da ɗabi'a ta gari fiye da mutanen Madina. Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu alkhairi, ya ƙara musu imani. Mu kuma da muke karanta tarihinsu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da suka aikata, abin da suka yi Allah ya yabe su, mu ma Allah ka ba mu ikon kamantawa ko ma samu wannan tagomashi. Da wannan za mu dasa aya, sai kuma darasi na gaba insha Allahu ta'ala, yanda za mu ji kissar sahabbai da suke fifita hatta rayuwarsu, sun ɗauke ta da sun gamsu da su mutu wani ya rayu, saboda tsananin ƙauna ta musulunci.
Wani ya yadda wani sanadi da zai sa ya mutu don wani ya rayu, to ya yadda ya mutu wani ya rayu. Wanda yanzu abu nawa ne zai taso na wahala, kowa ya gudu ana nafsi nafsi, kai ka ce ranar tashi alƙiyama ce. Fa Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, abubuwan da muke ji, Allah ka sa ya zama hujjatan lana la alaina. Abin da muka yi daidai a yau, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Rabbana atina min ladunka rahma وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.